Mutuncin mutane, na rantse maka da Allah ba su da madogara. Fom fom ɗin da suka ba yaran za a ba su jarin 100,000 100, ƙarya suke, ina suka ga kuɗin? Bayan haka
Jiha ba tana da hanyoyin samun kuɗi da yawa ba.
To shi kenan, a zo a takura mutane. Kaga na biyu kenan. Na uku, rigimar su da 'yan kasuwa da za su rurrushe musu. Yanzu ca yace ni ne fa, ni ne advisor, dan haka gwamna, wannan ginin sai an rushe shi. Da Allah, in banda hankakan taka da haka kawai malami yayi ginin sa ba gaida ba dalili, yayi ginin sa, gini aka bashi umarni, kuma wannan damar shi makaranta kawai ya je gina. Duk abin da aka shi watan bola wajen shekara ta 30 ba inda za a shiga a kwashe. Lokacin shekaru Muhammadu Bello, ina kwamishina na environment, aka saye gidaje, aka yi hanya da mota ta je aka kwashe wajen da sauran. Da haka in credit ne ma, ai shekaru ne isa mu ba shi ba. Dan ka zo ka gina makarantar ka wata mai bene ta wofi, ka zo kana wai cewa wai Allah ya tsina mutum.
To kwamanda, lokacin nan ya ƙare.
Unguwar ku ce.
Me saƙonka gabanin mu
Dan haka ina saƙo na 'yan jama'iyyar NNPP, wallahi ina gaya maka sun shiga ruwa sun gama. Saboda yanzu ba ina wannan maka ba, in kana so ka ji rashin mutunci da zagi da cin mutunci da tsinuwa, ka bi ɗan Kwankwasiya. Dama haka ya koya musu, ba sa ganin mutuncin kowa, ba sa ganin darajar kowa. Yanzu wannan hirar da na yi, ba za ka ga a fara shikanta inda za su ringa tsiniya kwamanda albarka. Haka ya nuna musu.
To me zai sa ka ringa sassauta harshen?
Mutane ne maguzawan siyasa.
Me zai sa ka ringa sassauta harshen ka misali?
Har abada ba zan sassauta musu fito mai a gani ina birin yake, ballanta na romansa. Akwai wannan isa yi mun barazana da kamu?
Eh, a ko dan ka tsira da mutunci tunda baka son a zarge ka.
Akwai wannan isa yi mun barazana da kurkuku? Tsira da mutunci, mutanen arziki suna nan suna mun addu'a. Amma waɗannan tambaɗaɗɗun mutane a siyasa, dan sun zo sun ce mini, sun zage ni, sun ci mutunci na, haka ya koya musu mai gidansu. Shi ma haka yake yi, haka yake cin mutuncin kowa, ya ci mutuncin malamai, ya ci mutuncin sarakuna, ya ci mutuncin 'yan kasuwa, saboda shi shine ya fi kowa. Ai kabal ne, kabal ɗin da har duniya ta tashi mutanen Kano ba za su yadda ba. Rabi'u Musa Kwankwaso, idan kana jin guba a siyasa, Rabi'u ne. Idan kana jin annoba a siyasa, Rabi'u ne. Idan kana jin rashin mutunci a siyasa, Rabi'u ne. Idan kana jin rashin watan ganin kimar mutane a siyasa, Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Ɗabi'arsa kenan, shi yasa ya koya waɗannan yara banda zagi, banda zagi ba abin da suke da cin mutunci. Amma kada ka sake ba ta hana ɓarawo sata. Amma na tabbatar maka rigima a cikin NNPP sun shige ta, domin su za su ringa ƙoƙarin ya ake. Kuma mutanen gwamnan da shi Rabi'u Musa Kwankwason, saboda shi ɗan kama karya ne, ba zai bar gwamna i komai ba. Mutanen gwamna da an shekara 1.5 zuwa 2 za su ci, a to kai baka da gida a siyasa, shikenan ka ringa bauta masa. A nan rigima za ta tashi.
To in duk kuma haka bata faru ba?
Haka sai ta faru da yadda Allah.
Masu sauraro
Ka rubuta ka ajiye, sai ta faru. Rabi'u Musa Kwankwaso leader ne, kuma kar ka shigo mana jama'iyya. Kullun toshe ƙofa muke, kullun toshe ƙofa muke. Kar ka shigo mana APC, ba ma buƙatar ka da farofaganda ka shigo da gwamnan ka guda ɗaya, ka zo ka ce kana da gwamna guda ɗaya, ka zo kai mana kama karya. Ba a mana kama karya a APC, ba a mana mulkin mallaka a APC. Ka je can ka karata a NNPP ɗinka, domin PDP da Atiku ya tare mu, kuma ba ma buƙatar ka. Kuma duk ranar da ka shigo jama'iyya ko Bola Tinubu ici ya ɗauko ka ka shigo mana jama'iyya, wallahi babu wanda Allah ya haɗa mu da shi a siyasa irin Ahmad Bola Tinubu. Duk sanda muke masa, domin mun san shigowar ka annoba ce ta siyasa. Shigowar Rabi'u Kwankwaso annoba ce a APC. Shigowar Rabi'u Kwankwaso kudumus ne kamar ya kama kaza, haka yake idan ya shigo jama'iyyar mutane.
Masu sauraro
Dan haka ba ma fatan ka ka shigo mana jama'iyya, kuma ba ma son ka, ba ma ƙaunar ka a cikin jama'iyyar mu. Ka je can ka karata a NNPP.
Masu sauraro, yadda ta kaya kenan cikin wannan shiri na tsawon sa'a guda da muka shafe tare da jagoran Arewa Media Group, Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, daga nan farin cikin al'umma Rahma Radio da ke yada shirye-shirye akan mita 97.3 a zangon FM. A madadin bakon namu da muke masa fatan alkhairi da fatan Allah ya maida shi gida lafiya, da dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, susan waɗanda suke ɗaukan wannan shiri a manhajar sadarwa ta Kwamanda suke kawo muku shi, da kuma waɗanda suke taimakawa daga nan farin cikin al'umma, Abbas Salisu Soron Ɗinki ke mana fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai mun sake gamewa da ku a shiri makamancin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.